أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. Ga wasu sirrika na mallaka, ka kafe soyayyar wani, ka haɗa zuciyoyi biyu tsakanin kai da wanda kake so kake ƙauna, ko tsakanin wanda kike so kike ƙauna, ki game zuciyoyinku su zama ɗaya, ko ka game zuciyanka da nata su zama ɗaya. To alfarmar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, muna da sirrika da yawa masu ƙarfi wanda za mu iya ba ka kai da kanka, kuma kana iya badawa mu yi maka, duk ɗaya ne a wajenmu. Abu na farko da muke so ka yi, don Allah daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi share domin 'yan uwa musulmi su amfana kamar yadda kai ma kake sauraro domin ka ji ka amfana. Zan ba ku wasu fa'idoji biyu, amma wannan bidiyon aiki na ɗora muku rubutun sun yi kaca-kaca da yawa. Idan kana so ka samu asalin takardar da za ka kwafa ka yi wannan aiki, to ka yi min magana a WhatsApp, zan tura maka insha Allahu. Idan kuma kana so mu yi maka, insha Allah ka yi min magana, za mu gabatar maka da wannan aiki. Wannan aiki shine janyo hankali, kafe soyayya, farkar da mutum akan abin da yake so da kuma auratayya. Eh, wanda in dai aka yi wannan aikin da izinin Allah, in dai soyayya ƙauna ce, kulawa, sanin ya kamata, biyayya, farin ciki, to alhamdulillahi ka samu da izinin Allah. Sannan sirrika guda biyu da nake so in magana a kansa shine sirri na farko shine na ƙarfin maza. Mutane da yawa suna magana akan wane sirri ya kamata su yi amfani da shi, wane sirri za su yi amfani da shi. To alhamdulillah ga wannan sirri. In dai ka san baka da aure, kada ka yi, eh, kada ka yi, kada ka yi, kada ka yi, kun ji na faɗa. Akwai wata ciyawa da ake cewa ta, ana samun sauyar farar ƙaya, sauyar farar ƙaya. Kada a manta sauyar farar ƙaya. Wasu suna ce mata ƙayar raƙuma. In ka samu sauyarta ko da guda ɗaya ce, sai ka rubuta lam tuskan, a cikin Alƙur'ani take. Lam, mi'ara, ta, sin, nu'ara. Haka ake haɗawa a rubuta. In ka rubuta lam tuskan, bayan ka gama rubuta ƙafa 1000 ake rubuta, sai ka wanke ruwan rubutun daidai yin abin da zai cika goran ruwa, robar ruwa na faro ko na lemo. Sai ka ɗura rubutun a ciki, sai ka samu wannan sauya ka saka a ciki. Ya jiƙa ya yi kwana ɗaya a ciki, sai ka riƙa sha. Ka riƙa sha a hankali. Aƙalla wannan ka sha shi na tsawon sati ɗaya insha Allahu ko kwana 5 insha Allahu zai ishe ka. Ɗan kaɗan ake sha, ka sha kamar marfi uku ko marfi biyu ma domin yana da ƙarfi sosai. Insha Allahu za ka samu sauyi. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya.